إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستنصره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Na'am.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala zai nuna mana irin yadda halin duniya yake da kuma irin yadda mutane su kuma suka mai da hankali ƙwarai wajen raya duniyar, wajen shagalta da duk wani abu wanda zai sa su samu wani amfani a duniya kawai. To amma shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba duniya ce manufarsa ba. Duniya a wajen mumini wata matakala ce ta zuwa lahira, ta samun alherin lahira. A gurin wanda yake ba mumini ba kuwa, wannan wani mata'un ne ƙalilun, zai ji daɗi ne kawai a duniyar, a lahira kuma ya gamu da azabar Allah. Duniya a gurin mumini tamkar kasuwa ce, ya je ya yi ciniki, ya sami riba, ya dawo gida. A gurin kafiri kuwa, kamar wanda zai ƙetara gada ne, sai da ya rabi kawai sai ya zauna ya ce ai nan ma zai yi gida. Ga fa tafiya gabansa bai ƙetare gadar ba, amma ya ce wai zai zauna a kan gadar, a nan zai zauna shi kenan ya raya gadar. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya ya nuna mana tun daga waɗansu can waɗanda suka bi duniyar ga irin azabar da suka gamu da ita a lahira. Ga waɗanda kuma ya kasance suka yi amfani da duniyar wajen neman lahira suka zama muminai, su kuma ga sakamakon da ya yi musu. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙara fitowa da abin a fili. I'lamu, ku yi sani, ku muminai da dukkan waɗanda ma suke sauraro, innama mathalul hayatid duniya, I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahaw. Yadda misalin rayuwar duniya take, in ji wanda ya halicci duniyar, la'ibun kaman wasa ne haka na yara ƙanana hakan nan. Za ka ga yara sun taru suna ta wasa, su yi ta yi da za su kai awa guda ko awa nawa, in sun gama wannan wasan da suke fa ba zai amfane su ba. Kawai sun ɓata lokaci ne kawai. Wa la'ibun lahau, la'ibun wa lahau. La'ibun shine wasa na yara ƙanana. Duk wani abu wanda za ka yi ka ɓata lokaci amma ba amfanar ka zai ba, wannan shine la'ib. Lahau kuma shine wasa ne wanda matasa suke yin sa, yara hakan nan waɗanda suka data suke yi, wanda zai shagaltar da su yin abin da ya fi muhimmanci. In dai har ka kai munzalin matashi, shekara 11, 12, 13, 14, abin da ya gaba, ai kowane lokaci yana da muhimmanci gurinka. Bai kamata a ce ka ɓata lokacinka a yin wani abu wanda ba zai amfane ka ba. Kana matsayi na koyon tarbiyya, kana matsayi na koyon karatu, kana matsayi na yadda za ka koyi yadda za ka kare lafiyarka, kana matsayi yadda za ka zama wani jagora nan gaba. To ina kake da lokaci na wasan da zai ɓata ma lokaci, bare wasan da zai kautar da kai daga Ubangijinka ko ya hana ka abin da zai amfane ka a duniya ko a lahira? Wannan shine ake cewa babban wasa, wanda a wannan lokaci kowa zai fahimci irin ci gaba na zamanin da ya zo yanzu na intanet. Muna da Facebook, muna da WhatsApp, Instagram, muna da irin su Twitter da sauran irin waɗannan abubuwa ne ga su nan, kuma dama can ga irin su talabijin ne, ga satellite nan, ga kuma web web da yawa, ga kuma shafuka iri-iri. To matasa a yanzu duk hankalinsu da lokatansu da tunaninsu, duk wani energy ɗinsu, duk wata power su, duk gaba ɗaya duk sun ƙare ta a irin wannan. Da za su yi amfani da abin da zai amfane su a duniya da lahira a irin waɗannan guraren da na faɗa, da ba za a ce wasa ne na banza ba. Don ita intanet ɗin nan kaman wuƙa ce. Maƙeri ya ƙera wuƙa ya kai kasuwa. Shi da ya ƙera ba ya ƙera ta akan ai kaza ba, kawai dai shi dai kawai sana'arsa ce haka. Saboda wanda ya saya wannan kuma shi ne. Wani ya saya don ya yanka waɗansu abubuwa masu amfani, wani kuma ya saya don ya yanka waɗansu abubuwa da za su cutar da wani, su cutar da shi. Wani a yanka kayan miya, wani a yanka yadi, wani a yanka kaza. Mutum ya yanka kazarsa, amma wani sai ya yanka kazar wani da ya sata. Ƙila wani ma ya yanka wani mutum. To saboda haka, amma shi mai wuƙa bai ƙera wuƙa da wannan niyya ba. Saboda haka idan ka je kasuwa za ka samu inda ake sayar da kaya irin na maƙera, duk ga su nan. Ka je wani ɓangaren kuma sai ka samu kuma ana sayarwa da kayan marmari kuma har yanzu. Ka je wani gun sai ga ana sayar da yadika. To haka nan intanet take. Akwai Alƙur'ani a ciki. In kana son fassararsa ga ta nan. In kana son ka iya Ƙur'anin ka haddace, ga masu koyawa nan a cikin intanet. In hadisi kake so, ga hadisan nan. Kana so ka haddace, ga yadda za ka bi ka haddace a cikin intanet ɗin. In wani abu kake so, wata sana'a, duk ga ta nan ana koyarwa a cikin intanet.
In wani ilimi na musamman kake so, akwai masu wannan ilimin ƙwararru sun tato sun zo sun ajiye maka cikin sauƙi. In hanya kake so ta ibada, salloli na filfili ko sallolin farilla ko azumi, ko yadda za ka fitar da zakka, ko yadda za ka yi aure irin na musulunci, ko yadda za ka sada zumunci, ko yadda za ka yi ciniki doron shari'a, duk ga su nan. Duk wani abin kirki akwai shi a cikin intanet, kamar yadda duk wani abin tsiya yana ciki. To ya kamata ka yi amfani da lokacinka, ka amfana da intanet ta abin da zai amfane ka a duniya da lahira. Kuma in kai ne za ka saka, to ka saka abin da zai amfani mutane a duniya da lahira, wanda zai kasance sadaka ce jariya. Duk wanda ya zo ya amfani da wannan abin a rubuta ma lada, ko da bayan ranka ne yana nan. Saboda haka ashe ita intanet wuƙa ce zu haddaini, ko takwabi ne zu haddaini, takwabi ne mai kaifi iri biyu. Wani a yaƙi kafiri da shi, wani kuma a yaƙi musulmi da shi. Saboda haka ya kamata ka yi amfani da lokacinka, ka yi amfani da ƙarfinka wajen karanta da kuma posting ko forwarding na abin da zai kasance ya amfane ka, ya amfani wanda ya karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar tashin alkiyama mutum ba zai gusa daga inda ya tsaya a gaban Allah subhanahu wata'ala ba sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu yaya yayi. Ɗaya daga ciki shine ƙuruciyarka, yaya kai ka tafiyar da ƙuruciyarka. Matasa su san haka, lallai fa sai an tambaye ka, lallai lallai Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk abin da ka aikata a lokacin da kake da ƙuruciya, kake da ƙarfi, sai an tambaye ka. In kwa dukiya ce, ba za ka gusa ba sai an tambaye ka yaya kai ka samu ɗayan biyun. Idan ma ilimi ne, sai an tambaye ka irin yadda ka tafiyar da shi. Duk abin da kai sai an tambaye ka a kai. Allah ta'ala ya baka lafiya. To wannan lafiyar a cikin me ka aiwatar ta? Duk wannan sai an tambayi mutane. To sai ya zama ita rayuwa kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya wassafa ta, la'ibun ce, lahawun ce. Mutane sai su shagalta, sai wasa, sai zaman sharholiya, sai abubuwan da ba zai amfane su ba. Wa zinatu, da ado. Kowa yana ta ƙoƙari wai sai ya kankaro na ƙasarsa. In ka ji ana sa toka, sa katsi, to baba ne ya gaddama. Don zaka cewa sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, sai an yi ado. Musamman irin abubuwan da muke gani wajen mata, wajen bleaching, wajen ƙarin gashi, ƙarin gira, yin wushirya. Gashin ido a ƙara, ƙwayar idon a canza ta. Duk wannan wani abu ne wanda kaman ita tana ganin in ba haka ta yi ba kaman wato a naƙasa take. Farcen ma ya zo a canza, komai duk abu a cancanza. Mutanen wannan zamani, musamman mata, Wato suna karya dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a littafinsa, shine Alƙur'ani. In yad'una min dunihi illa inatha. Mushrikai ba wani suke bautawa ba illa inatha, sai gumaka, inasan wato mata, kamar yadda muka gabatar a karatun baya. Ko da yaushe gumakan su mata ne, Allata wal Uzza wa Manata Salisa al Ukra. Wa in yad'una illa shaytanan marida, ba kowa suke bautawa ba sai shaiɗan maridan, wanda ya kasance mai tsaurin kai, mutamarridi. Allah ta'ala ya ce la'anahullah, Allah ya tsine masa. To ga waɗanda suke bin shaiɗan, irin waɗannan wasannin, irin wannan ɓata lokaci a cikin intanet, da waɗanda suke canza halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Allah ta'ala baya yin gafara idan aka haɗa wani a bautarsa. Amma in ba wannan ba, ko menene yana gafartawa. In yad'una min dunihi illa inatha, ba wani suke bautawa ba sai mata. Saboda duk gumakansu mata ne, sunayen mata ne da su. Shi ne ma Allah ta'ala yake lamirinsu idan ya zo yana magana yana cewa hal hunna kashifatu durri, har su waɗannan matan in cuta ta sami mutum za su iya yaye masa, ko kuma idan alheri ya zo za su iya hanawa. Wa in yad'una illa shaytanan marida, ba kuma kowa suke bautawa ba a saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala, a canza abin da Allah ta'ala ya yi musu su raina. Illa shaiɗan suke bautawa. Shi ko shaiɗan a wajen Allah la'anahullah, Allah ya tsine masa, ya la'ance shi. Duk wanda zai yi abin da ba Allah ne ya ce ba, ko zai yi abin da ba annabi ne ya ce ba, yana bin tsinanne ne kenan. Shi ne shaiɗan. To ya aka yi aka yi shi shaiɗan ya zama tsinanne? Yaya aka yi waɗanda suke bin sa suka zama tsinannu? Wa qala la'attakizanna min ibadika nasiban mafaruza. Wallahi daga cikin bayin naka ni kuma sai na kwashi rabona, sai na san yadda na yi na ɓatar da su. La'ahtanikanna zuriyatahu illa qalil. Sai na ɓatar, na halakar da zuriyar Annabi Adam, sai ‘yan kaɗan zan bari. Wala udillannahum, wallahi sai na ɓatar da su. Wala amurannahum, sai na yi ta umarninsu da munanan ayyuka waɗanda ba ka so. Wala amurannahum, wallahi sai na yi ta umarninsu, fala yabattikunna azanal an'am, suna tsatsaga Kunnuwan dabbobi. Kun san a kowane zamani akwai irin abubuwan kuma da mutane suke yi wanda ba na umarnin Allah ba ne. Kowane zamani akwai irin zamanin sa. Mu yanzu a zamanin ga maganar intanet ɗin nan, ga maganar mutum namiji ne ƙiri-ƙiri, ƙiri-ƙiri ba, idin nan. Yanzu abin nan. Ga su nan, ƙiri-ƙiri maza ne, amma kuma dole wai su sun koma mata. Wannan har ya zama ruwan dare. Inda Allah akwai canza halittar Allah wacce i kasance tafi Allah ya yi ka namiji, amma kuma ka ce kai allambur na mace ce kai. Duk ka canza kamanninka duk su koma na mata. Shi ne fala yugayyirunna khalqallah, sai sun canza halittar Allah. Allah subhanahu wa, in kika canza gira to kin rena wa Allah kanda yake. In dai har kin yadda Allah mai hikima ne, in kin yadda Allah baya mantuwa, in kin yadda Allah subhanahu wata'ala ya fi son ki fiye da yadda kike son kanki, to kar ki canza yadda Allah ya yi. Shi ya san dalilin da ya sa ya yi ki haka. Kuma in kina yi ne wai saboda saurayi, ko don saboda ki aure, ko don saboda wani abin daban, Allah ta'ala baya mantuwa, ya halatta miki miji. Allah ta'ala, wa ma kana rabbuka nasiya, babu yadda za a yi ya halicci mace kuma sannan ya manta bai halicci mijin ba, ko ya halicci mijin ya manta bai halatta masa matar ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo fassara wannan aya yana cewa la'anallahu wasilati wal musala. Allah ta'ala ya tsine wa mata waɗanda suke ƙarin gashi da waɗanda suke ƙara musu kuma har yanzu. Wal washimatu wal mushama. Waɗanda suke wa kansu, ce za su ƙara wa kansu. Kamar yadda muka faɗa, abin da ya shafi ƙirƙirowa, wushirya, abin da ya shafi ƙara gashin gira, abin da ya shafi ƙara gashin ido, abin da ya shafi canza ƙwayar ido, abin da ya shafi farce, canza farce. Akwai asnanul fitra, wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya guda, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. A ƙarƙashin wannan aya shine akwai maganar yanke farce. Bari ga mata gaba ɗaya ba a yanke farce zaƙo-zaƙo, ko kuma ya zama idan an yanke kuma a sayo waɗansu faratan daban kuma a sassaka. Ga kuma shafa waɗansu abubuwa waɗanda ya kasance idan an shafa su ba yadda za a ce alwala ta zauna, ko kuma idan wanka ne ma aka yi, wankan biki ne, wankan janaba ne, ya kasance wankan ya yiwu, dole mace ta zauna da lam'a saboda jan farce. Ruwan ba zai ratsa wannan har ya tarar da farcenta ba. Haka waɗansu kayan kwalliyan su ma ba sa barin ruwa har i kai ga fata. Saboda haka dai a dunƙule, duk wani abu da mace za ta canza, ya zama ba irin yadda Allah ya yi shi ba, to wannan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, tsinanniya ce, in ji Alƙur'ani kuma wannan ta bi koyarwa ce ta shaiɗan, shaiɗan kuma tsinanne ne, ita ma ta zama tsinanniya kenan. Innal mubazzirina kanu ikwana shayatin wa kana shaytanu li rabbihi kafura. To, ya kamata mata Su kula. Sai idan abin ya zama an samu wani bayani daga wajen wani ƙwararren likita a inda ya kasance ko gashin ne ya zube ko kuma girar ce ta zube, wannan larura ce, babu laifi wannan a sha magani wanda zai tsiro da wannan. Akwai irin wa'yannan suna da yawa, abin da ake shafawa gashi ya tsiro. Ballantana kuma akwai yaudara, sai ka ga mace ɗin tana irin wannan, ta zo ta yi wannan kwalliyar, alhalin kuma da za ta wanke ta ciccire, kai da ka zo kana ta ɗoki da zumuɗin gagganinta, da kai ne za ka fara gudu, wataƙila ma abin nan za ka yi gudun fanfalaki. To dan kuwa za ga ta koma wata aljana. Na ga wanda a kwanakin baya ya auri mace ɗin da irin wannan kwalliyar, duk aka yi bikin fa, wai suka tafi irin honeymoon ɗin nan. Kuma cikin rashin sa'a sai suka shiga swimming pool, wajen wanka. Ta yi nutso, da ta fito, da ya ganta gudun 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 gudu. Har abada shi bai san ba a haka take. Iya nan yanzu ana ta nuna shi a cikin kafofin labarai. Allah subhanahu wata'ala ya yi ki baƙa, ki ce ke fara za ki koma, kin koma fara ko? To shi kenan, to shi kuma baƙa ya miki, mijinki kuma baƙa yake nema ke, kin koma fara. Su kuma waɗannan fararen su kuma da akwai irin nasu. Ga gidanki a nan, ga gidan waɗannan, amma kin bar gidanki ba kowa, kin koma gidan waɗannan. Nan kuma to ba a san ki ba. Kowa ke gani da abincinsa da komai da komai nasa, ke kuma ke kin baro naki. Ai Hausa suna cewa aka wala kin fi masanyi ko? Wani kuma baƙar yake nema ido a rufe. Saboda haka mata wajibi ne, kamar yadda wannan aya ta faɗa, duniya ga kan take, kuma waɗanda suka shagalta da duniya ɗin shine ado, ƙoƙarin yin ado. Ba a hana ado ba, amma kada adon ya wuce iyakar shari'a. Duk abin da yake a duniyan nan, kai musulmi, abin da Allah ta'ala yake cewa da kai, kamar yadda likita yake faɗa a game da magani, kar ka yi wannan abin ya yawa, kuma kar ka yi ƙaranci. Wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru. Wanda idan za su ciyar ba sa yin ɓarna, ba sa yin ƙwauro. Wa kana baina zalika qawama. Wallazina lam yusrifu wa lam yuqtiru, kamar yadda saniyar Bani Isra'il, la faridun wala bikir. Ita ba budurwa ce ba, ita ba tsohuwa ce ba, awanu baina zalik, a tsakanin nan take. Ko da yaushe tsakiya ya kamata. Don suna cewa wai idan wai mace wai in tana da miji, wai za ta yi wai don saboda mijinta wai ya farin ciki kaza kaza. Idan har ya yarda, to har da shi kenan. Babu wata ƙofa fa da mutum wai zai bi Allah ta'ala ya hana abu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, kai ka ce kuma wai akwai dabara da za ka yi, wai ai saboda kaza, ai saboda, to shi Allah ɗin shine to duk bai san wannan ba to. Da akwai mazan da za ga kuma sun koma su ma, ko mata suna so su koma maza su ma, duk ga su nan a yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce namiji ya auri mace, mace ta auri namiji. To amma yanzu kuma a'a, mace ta auri mace, namiji ya auri namiji. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce nisa'ukum harsun lakum fatu harsakum anna shi'tum. Matanku gonarku ce, ku zai kewa gonarku ta inda kuka ga dama, amma banda ta baya, banda dubura. Waɗansu kuma aikin kenan yanzu, ko da na banza ko da nasu. Zunubin ba ƙarami ba ne wanda yake neman mata ta baya. Duk wannan duk canza halittar Allah ne. Allah ta'ala ya hana. Bautar sheɗan ce, aikin sheɗan ne, sheɗan kuma tsinanne ne. Duniyar nawa take, me kike nema, me ake nema? Kuma sannan har yanzu kuma koyi ne da kafirai, musamman musulmin da suke koyi da su, su ma da suke yi bayan kafircin kuma azabar Allah ta musamman ta wannan ƙarin kafircin da suka yi tana nan tana bin su. Allazina yasudduna an sabilillahi, allazina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum azaban fawqal azabi. Waɗanda suka yi kafirci kuma har yanzu kuma suka zo suka ƙara da wani ƙin bin Allah ɗin, zidnahum azaban fawqal azabi, za mu ƙara musu wata azabar kuma akan waccan ta asali. Innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida. Waɗanda suka yi kafirci kuma suka zo suka tsare bin tafarkin Allah sun ɓata ɓata mai nisa. Innal ladhina kafaru wa zalamu, suka yi kafirci suka yi zalunci, lam yakun liyaghfir lahum, dama Allah bai zama wanda zai wa irin waɗannan gafara ba, ma'ana ba zai musu gafara ba har abada. Wala liyahdihim tariqa, ba zai shirye da su tafarki madaidaici ba. In ka ga sun bi wani tafarki illa ɗariƙa jahannama, sai dai ɗariƙar wutar jahannama. Wa kana zalika Allah yasira. Suratul Nisa'i. Aikin kafirai. To sannan kuma kuma da sunan ku muminai ne, ku musulmi ne, sannan kuke bin wannan. To ai shi ma ɗin Allah ta'ala ba ƙyalewa yayi ba. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yayi ƙoƙari ya kwaikwayi wani a abin da yake yi na ɓata, to shikenan ya zama shi. La'ana Allahul mutakhannisina minar rijali wal mutakhannisati minan nisa, ko wal mutarajjilati minan nisa. Allah ta'ala ya la'anci maza waɗanda suke so su koma, suke kwaikwayon mata, su koma mata. Allah ya la'anci mata waɗanda suke so su zama maza, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma farkon wannan hadisi, Wazirin Kano wanda ya rasu, Malam Isa Waziri, a bakinsa na fara jin wannan. La'ana Allahul mutakhannisina minan nisa'i wal mutakhannisina minar rijal. Haka da irin wannan muryar tasa. Dan saboda ya yi karatu a Masar, harshen sai ya koma na Larabawa. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakizul mu'minina al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina. To haka nan inji ya faɗa a Orient Cinema, sanda ake taro na symposium ne, ake taron ƙarawa juna ilimi, wanda manya-manyan malamai suka haɗu, muna 'yan ɗalibai, sannan ina fi aji ɗaya a sakandare lokacin. Kamar yadda, saboda haka ita gaskiya, shi ilimi, ko a bakin wa in ka ji ilimi ne kawai shi kenan. Ba ruwanka da wanda ya faɗa, ilimi ne, ilimi ne. Gaskiya ce, gaskiya ce, shi kenan kawai. Ba Malam Abubakar Gumi, ina jin yana, shi kuma a inda na fara jinsa wannan hadisi, al-yaminul kaziba tazaru diyara balaqi'a, tun da na ji wannan ɗarki. Rantsuwar ƙarya Tana barin gida kufai. In mutum yana yin ƙarya, yana yin ƙarya, to wataran gidansa ko sun kai su nawa a gidan, shi sai ya mutu, mutanen gidan sun mutu, ba a samu kuma mai gadon ba ma gidan sai dai kawai ya zama kufai. To saboda shi na ji yana faɗar wannan, kuma na duba na ga hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. So duk abubuwan da mutane suke yi, wannan shiga da ake, mace ta saka tufa gashi, tufa ne, amma kuma tufan ba abin da ya rage a jikinta kuma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai mutane iri biyu ne, amma har yanzu ni ban gansu ba tukunna, amma za su zo. Mata waɗanda suka kasance kasiyatun ariyatun, sun sa tufa amma kuma tsirara suke. Ba za su ji ƙanshin aljanna ba, a inda ƙanshin aljanna ana jinsa daga shekara da, wato tun daga tafiya ta shekara 500 ko tun daga mil kaza. Da waɗansu mutane kuma suna nan da bulala a hannunsu suna bi suna duddukan mutane. Su ma wannan ban san, amma za su zo. To ban san ko wane iri ba ne a yanzu. Ba ka ce dai ko dogare ko. Ni ban ga dogare suna dukan mutane ba gaira ba dalili ba. Ina jin waɗansu iri ne dai suna nan. Ko kuma a'a, bulalar yana nufin takwabi ne. Don za ka ga abubuwa ɗin kaman ko a mafarki ne ko an zo maka dai, to za ka kwatanta da abin da ka sani ne yanzu. To me yawa kuma wani abin ne can da zai zo daban, ƙila bindigogi ne wataƙila ko ƙila bama-bamai ne. To dai a taƙaice dai ya kamata maza da mata gabaki ɗaya a ji tsoron Allah, a daina ɓata lokaci a abin da ba shi da amfani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda duk yayi imani da Allah, yayi imani da ranar lahira, kada ya damu, ko kuma min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga kyawun musuluncin mutum shine ya bar abin da bai dame shi ba. Duk abin da bai dame ka ba, ka rabu da shi. Duk abin da ka aikata akwai raƙibu da atidu suna tare da kai suna rubutawa. A riƙa yawaita istighfari. In kai aikin lada a rubuta, in kai aikin zunubi sai a jira a ga ko za ka tuba nan da awa 6 ko awa 7, in baka tuba ba a rubuta ma zunubi. Ya kamata a yawaita tuba. Kuma a daina ƙoƙarin cewa sai an zama kaza, ba ka da gashin wance, ba za ka yi kitson wance ba. Hausawa sun faɗa. Kowa ya tsaya a matsayinsa, yaro tsaya matsayinka. Wannan ai wani topic ne ma, wani labari ne ma a Magana Jari. A riƙa karanta littattafai na mutanen kirki waɗanda suke tarbiyyantarwa, tarbiyya irin ta addini, tarbiyya irin ta zama, zamantakewa. Aure da za a yi, wai ba za a yi aure don wani morewa, don sharholiya ba, shi ma auren ibada ce. Abin da addinin Musulunci baya so ƙazanta. In za ki zama mai tsafta, yadda Allah ya yi ki ɗin nan, haka Allah ɗin yake so ya ganki. In kin canza, to kin ɓadda ƙafa. Ƙila mala'ikun rahama ma idan sun zo gidan ba su ga mai wannan kamar ba, in suka duba a hoto suka ga babu, shi kenan. In sun zo da mijin a wani a tire mai haske, lokacin ai yayi, lokacin aurenta ai yayi, su je. Baƙa ce sai suka tarar sai wata fara, kuma da hancinta da ya haka, kuma suka tarar da an miƙe hancin ba irin yadda yake da ba. Kuma yadda muka ga mutanen China wannan ƙananan idon sun rena wa Allah.
Sai su je sai a cire wannan, ko kuma sai a yi operation a fito da shi, fito da shi ta zama mai manyan ido. Yadda suke yi kenan yanzu. Wallahi kuna cutar kanku. Duk shi ne yasa ga cewa yanzu wato ‘yan mata ga su nan, saboda sun zama na sheɗan. Duk sanda sheɗan ya ga dama kuma yadda ike so su zama haka za su zama. Duk yadda yake so ya juya su tun da nasa ne. Ki zama ta Allah, sai Allah ya zama naki. Abin da kike so ya yi miki, wanda abin da ya yi miki alkawari ya yi miki. Amma kin canza yadda yake, kin koma ta sheɗan. To saboda haka ya bar ki da ke da sheɗan ɗin. Ba sheɗan ne ya halicce ki ba, kuma ba shi ya halicci mijin ba. Saboda haka ya bar ki da shi. In ya san inda mijin yake ya kawo. Shi yasa za ga shekara 30, ai yanzu ya shekara 30 ba wai a Najeriya kawai ba, a ko'ina, tunda duk abin ai duk ɗaya ne. Nan garin na ga 'yar shekara 75 budurwa. Daga 75 abin da ya zo ƙasa babu irin shekarar da ban gani ba da sunan budurwa. Dama in sun kai 40, 50 kuma shi kenan. Abin takaici sai kuma sun zama waɗansu irin su sosai hakan nan. Ba sa mai da hankali a duk wani abu da zai amfane su. To, wazinatun ɗin kenan. Mazan ne gashi nan su ma ɗin ado. Adon da ya fi ƙarfin sana'arka, adon da ya fi ƙarfin albashinka, adon da ya fi samunka, ka ce kai ma sai ka yi. Ba ka wuce keke ba, amma ka ce wai sai ka yi mota. Don saboda ƙila inda za ka je neman aure mai irin wannan suke so, su ma kuma can haka. Duk abin nan simple ne kawai. Idza ja'a man tardawna dinahu wa amanatahu fazawwijuhu. Duk sanda wani ya zo yana neman ‘yarku, in dai kun yadda da addininsa, kun yadda da amanarsa, shikenan kawai a bashi. Allah ya ce ku bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bashi. Ku kuka halicce shi, ku za ku ci da shi, ku za ku arzuta shi. Allah ta'ala cewa yayi, wa ankihul ayama minkum wasalihina, waɗanda duk suka isa aure a cikinku, mazan ne ko mata, ku aurar da su. Yo ai saboda a'a, in yakunu fuqara'a, ba wannan kuke so ku faɗa ba, in yakunu fuqara'a ko? To in sun zama ma fakiran, yughnihimullahu min fadli, yughnihimullahu min fadli. Allah zai wadata su a cikin falalarsa. In dai ba kai kake arzutawa ba, Allah ne. In dai ba kai kake kawo zaman lafiya ba, Allah ne. To shi ya ce zai wadata, idan fakire ne zai wadata su. Wannan ne ma mutane wasu malamai suke ganin cewa idan ma mutum ma talauci ne ya dame, idan ya aure ko zai ya wadata. Allah ne ya faɗa, in yakunu fuqara yughnihimullahu, a take. In fakire ne Allah zai wadata su. Duk wanda yake danganta yawan aure da fakiranci, to wannan jahili ne, bai san Allah ba kenan. Ai bakin da Allah ya tsaga, in ji Hausawa ko, baya hana shi abinci. Allah ta'ala ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin. Babu wani mai yawo a bayan ƙasan nan sai Allah ta'ala ya ɗauki alƙawari, ya ɗau gabaran cewa sai ya bashi abin da zai ci ya sha. Saboda haka abincinsu ba a hannun miji yake ba, a hannun Allah yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai auri Ummu Salama, daga cikin sharɗan da ta kafa masa, ta ce kuma sannan fa ina da ‘ya'ya. Sai ce, ah, to a yau ai Allah ne zai ciyar su ba ni ba. In dai dan wannan ne shikenan ki zo. Shikenan aka yi aure.
Allah ne yake arzutawa. Arzikinka gashi a nan, kuma dan ka tayi ka dawo nan kuma sai kuma ya hana ka. Allah ya yi ki da arzikinki, ko? Kuma dan kin auri wannan, kuma sai shi kenan, kuma sai ki bar arzikin kenan a nan ki zo nan. Ko kuma ita ma wata da arzikinta, ita ma ta zo. To sai kasance kuma dan ta zo nan kuma sai a hana ta arziki? Lokacin ya tafi. To, wa tafakurun bainakum, da kuma alfahari a laƙabai. Sai ka zama kaza, sai ya zama dokta, sai ya zama professor, sai ya zama ɗan majalisa, sai ya zama ana ce da honorable, sai ana ce da yallaɓai, sai ya zama kaza, sai ya zama alhaji, sai ya zama miloniya, sai ya zama biloniya. Kowa alfahari. Da mutum ya samu kuɗi yanzu abin da yake nema ya samu title kuma har yanzu ya ƙara. Da ya samu ya ɗauka ya samu title, title. Allah ne ya faɗa. Wannan ruɗin duniya ne. Ni ɗan asali kaza, ni ɗan wane ne. Wa takasurin bainakum. Wa tafakurun, wa takasurin. Da kuma kowa so yake ya tara dukiyar da ta fi ta ɗan uwansa. Ya tara motoci, ya tara mata, ya tara ‘ya'ya fiye da na kowa. Wa tafakurun bainakum, wa takasurun. Zinatun wa tafakurun bainakum wa takasurun fil amwali wal auladi. To Allah ta'ala ya ce, i'lamu annamal hayatud dunya, ita rayuwar duniya kamasali gaisi, kamar fa ruwan sama ne, wannan ƙasa ce busasshiya, ruwan sama ya zo, kamar yau da muka tashi da ruwan sama. Ruwan i jiƙa ƙasar, tsirrai suka fito, in shuka ce aka shuka ga ta ta firfito, kan sati 3, 4, 5, 6, guri ya zama kore shar. Ana nan, ana nan kore shar, masha Allah, ana ta ganin abubuwan mamaki can gaba har ta fara furannai, abubuwa ya, waɗansu ma suna ƙanshi. Amma ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, tsananinka in kai wata 4 in ka koma, sai ka samu cewa duk sun bushe. Kuma sun bushe. In ba kai sauri ma ka girbe ba, dabbobi duk za su zo su tattaka su cinye. In ku ciyawa ce shikenan, kan jimawa ta riddige. Wata 4, 5, in ka koma 6, ta bi ƙasa, gurin ya zama fili. In dai ka lura da wannan koren kana ta alfahari, amma bai ɗore ba, to haka duniya take. Shi wanda ya yi duniyar haka ya misalta ma duniya wai don ka gane. Duk dukiyar da take ciki, duk daɗin da kake ji, duk abin da ka tara, komai yawansa, komai kyawunsa, haka zai zo ya zama babu. Ko kai ka tafi ka bar shi, ko ya tafi ya bar ka. Wata ran da kai da shi ɗin za ku zama babu. Duniyar za ta zama ba, zai zama babu ita, tunda ita tana da iyaka. Akwai ƙarshenta. Lahira kuwa khairun wa abqa. Ita lahira, ita wannan ita ce tafi, ita kyawunta da adanta da komai da muƙamanta wa'annan ba sa gushewa. Dindindin, in ka zama ɗan aljanna, ka zama ɗan aljanna har abada. Ba kuma wani abu da za ka ji tsoro. La khawfun alayka wala anta tahzan. Kamar yadda yake a cikin Suratul Sajada, Fussilat. Lahumul bushra fil hayatid dunya.
Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Innal qalu rabbuna thumma istaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Kar ku ji tsoro na abin da zai zo nan ga, kar ku yi baƙin cikin abin da ya wuce. Aljanna kenan, ba ciwon kai, babu zazzaɓi, ba ɓarayi, ba duhu, ba komai. Can ba ƙaiƙayi ake ba, can ba ƙuraje ake ba. Duk wani abu da zai dame ka, fitsari ya kama ka, wannan ya kama ka, gumi, duk wannan babu. Duk wani abu da zai dame ka babu, kuma haka za ka zauna har abada. Akwai wanda za su yi fa idan fa suka ɗan jingina haka fa, haka nan suna hira. Ba za su yi auni ba sai ga an samu shekara 40. Ba fa aiki ake ba, ba fa ofis ake zuwa ba, ba fa noma ake yi ba fa, ba a wani girki, ba wata sassaƙa da ake yi, ba wani zancen shara ko wani abu, ba fa wanda yake yin komai, kuma ba wata cuta da ake, ba gajiya, ba ɗauke wuta, ba wanda yake jin haushinka illa ƙilan salaman salama, kowa ka gamu da shi. Wa naza'ana ma fi sudurihim min gil, duk wani abu da yake na gilli a zuciyar wanda yake saka su gaba, babu. To shi wannan abin summa yahiju, sai kuma ya zo ya bushe. Summa yakunu huɗama ko? Ko kuwa? Ya akwai irin summa yaj'alu, summa yakunu huɗama. Akwai irin sa a cikin Suratul Zumar. Akwai kuma innama masalul hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulun nasu wal an'am. Hatta iza akhazat al-ardu zukhrafaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Kazalika nufassilu ayati liqaumin yashkurun. Yadda rayuwar duniya take kamar dai ruwa ne a saukar da shi. Abin dai da wannan ayar dai ta faɗa shine wannan ta zo da shi kuma haka ɗin, amma kuma ta wata siga. Ruwa ya sauka, fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulun nasu wal an'am, sai abin da dabbobi za su ci da abin da mutane za su ci duk ya gamu da wannan ruwan yayi kyau. Hatta iza al'ardu zukhrafaha, har sai idan ƙasa ta ɗauki wannan adon nata, ga kore, ga fulawa iri-iri, nan hatsi ya zare kai, can yayi kaza, can yayi kaza. Wa zayyanat, ta yi ƙawa, ta yi kyau ƙasa. Wa zanna ahluha, mutanen kuma masu ita, masu ƙasar suka yi tsammani cewa ba za ta gushe ba. Suna ganin allan naqdir alaiha, ba za mu iya busarwa da wannan tsirran ba. Faja'aha ba'suna bayatan aw nahara. Fazanna allan naqdir alaiha. Sannan sai kuma amruna, lamarinmu kuma sai ya zo da daddare. Gari ya waye sai su ga babu. Ka'an lam taghna bil ams. Kai ka ce ba wannan gonar ce jiya jiyan nan ba ke cike da wannan kayan alatu da abin sha'awa ba, gashi yanzu babu. To kazalika nufassil ayati, haka muke bayani na ayoyi da hujjoji, ko mutane za su zama masu tunani. Wa fil akhirati azabun shadid. Saboda haka sai ka zaɓa, ko dai ka zaɓi canza halittar Allah, ka zaɓi taka daban ba wacce Allah ya yi maka ba, ko ka zaɓi rayuwar da Allah subhanahu wata'ala ya umarce ka ka rayu irin wannan rayuwa, ko kuma ka canza. Saboda haka shi dai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa fil akhirati azabun shadidun, akwai azaba mai tsanani a lahira ga waɗanda suka yi butulci, suka ƙi godewa irin ni'imar da ya yi musu. Wa magafiratun, kuma har yanzu bayan Duk lahira ce dai, kuma har yanzu a lahira har yanzu kuma akwai gafara wa ridwan da kuma yardar Allah kuma har yanzu ga wanda ya zaɓi abin da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓar masa, ya yarda da shi. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Rayuwar duniya bata kasance komai ba sai dai ɗan wani abu ne na ruɗi. Saboda maganar tashi, idan mutum ya kasance yana so ya tashi wani lokaci wanda Allah subhanahu wata'ala yake karɓar addu'a. Mun faɗi akwai ayoyi, wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan wattakazu min maqami Ibrahim musalla wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahhira baiti lit-ta'ifina wal-akifina war ruk'i sujud. Sura Baqara. Ka karanta wannan kace Allah ina so ka tashe ni lokaci kaza, ƙarfe kaza, ko rana ko dare za ka tashi a daidai wannan lokacin. Ga wannan aya, innal ladina amanu wa amilus kana lahum jannatul firdaus nuzula, zuwa ƙarshen sura, ayar ƙarshe ta suratul Kahfi. To wannan idan ka karanta ka ce Allah ina so ka tashi ni lokacin da kake karɓar addu'a, to a lokacin za ka tashi. Hakanan wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ita ma wannan idan ka karanta ka ce Allah ina so ka tashi ni lokaci kaza, za ka tashi. Wannan kuma da zan faɗa yanzu, in kana so Allah ya tashe ka a lokacin da shi yake so, lokacin da yake so, wanda zai tanadar maka kai ma abin da kake so, to sai ka ce Allahumma, in za ka kwanta, Allahumma aminna makaraka wala tansana zikiraka wala takashif anna sitaraka wala taj'alna min al-ghafilin. Allahumma ab'athna fi ahabbi sa'ati ladayk, fi ahabbi sa'ati ilayk, hatta nadhkuraka fatadhkurana, wa nas'alaka fatu'tiyana, wa nad'uka fatastajiba lana, wa nastaghfiruka fataghfir lana. In ka faɗa haka, shikenan, Allah subhanahu wata'ala zai tashe ka a lokacin da zai kasance Allah yake so. In kuma gashi ka farkan baka tashi ba, to wannan Allah zai turo mala'ika wanda shine zai rubuta, zama shaida. To idan baka tashi ba, gashi kuma shine lokacin, to sai wannan mala'ikan to sai ya koma wajen Allah subhanahu wata'ala, sai a turo wani. In baka tashi ba, a turo wani. In ka tashi kenan, in baka tashi ba, a turo wani. Da haka duk mala'ikun da suka zo har gari ya waye baka tashi ba, su kuma Allah ta'ala zai ajiye su ne har tashin kiyama suna ta nema maka gafara.
Allah saka da
Wannan tun yaushe? Oh, okay. 2005. To shi kenan. Allah ta'ala ya karɓi abubuwan da muka yi daidai, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.